Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Moon kashi na ɗaya. Daga marubuciya Nimsi Love. A hankali ta fito daga cikin gidansu zuwa tsallaken titi. Tana sanye da riga da wando na Pakistan, an ɗaure mata sumar kanta da ribbon wanda ya sauka gadon bayanta. Hannunta ƙarami ta tura cikin ɗan madaidaicin bakinta, sai juya manyan idanunta take. Wajen mai ice cream ɗin ta ƙarasa tare da kunto gefen rigarta ta ciro sabuwar 500. Ɗan washe bakinta ta yi wanda suke jere da fararen haƙora tare da miƙa masa kuɗin hannunta ta ce, "Ka ban ice cream." Baki ya buɗe tare da yin dariya ya ce, "'Yar yarinya, mene sunanki?" Rarraba idanunta ta yi kafin ta ce, "Moon." Kanta ya shafa ya ce, "A'a Moon ai ba suna ba ne, a makarantar yaya ake ce miki?" Ice cream ɗin da yake bata ta amsa kafin ta ce, "Maimunatu Abdullah." Tana faɗin haka ta juya a hankali tare da tsallakawa titin da ya raba tsakanin gidansu. Kai tsaye wajen gate ta nufa tana ta kallon wani gate man na gidan da ke facing gidansu. Knocking ta yi, da sauri mai gadin ya buɗe mata ƙaramin ƙofa. Kallonta ya yi da mamaki ya ce, "Moon, yaushe kika fita?" Ƙaramin yatsanta ta ɗaura a ƙaramin bakinta tare da faɗin, "Shh." Bai ƙara ce mata komai ba, ya bata hanya ta shige. Direct lambun gidan ta wuce ta zauna saman wata ƙaramar kujera da ke ƙarƙashin bishiyar mango. Lumshe idanunta ta yi cikin nutsuwarta ta fara shan ice cream ɗin. Tana gamawa ta miƙe ta nufi cikin gidan. Cikin sanda ta shiga cikin main falo, ajiyar zuciya ta sauke ganin babu kowa ciki. Tana ƙoƙarin zama ta ji an yi sama da ita. Tsoro ne ya kama ta, ta buɗe baki za ta yi kuka. Ganin Dad ɗinta ne ya sa ta saka dariya. Tana yi tana jan gemunsa. Sauke ta yi ya ce, "Moon, ina kika je maminki ta yi ta cigiya?" Idanu ta fara rabawa domin ta san idan ta ce waje ta fita an tai mata faɗa kenan. Kallon ta yayi ya ce, "My dear, gobe za mu bar ƙasar nan. Wace ƙasa kike sha'awar zuwa?" Cikin murna ta ce, "Dad, ina son Paris." Kanta ya shafa ya ce, "Ina kika san Paris kina ƙaramar ki, Moon?" Juya idanunta ta yi ta ce, "Dad, Paris is my dream city. Ina son zuwa." Mami ce tsaye gaban gate man ta ce, "Iliya, kana ina ka bar Moon ta fita? Ka riga ka san tun da muka zo ƙasar nan babu inda aka taɓa barinta ta fita ko?" Cikin girmamawa ya ce, "Wallahi Hajiya, na shiga ɗaki kenan ɗauko rediyo don jin labarai." Juyawa ta yi ta ce, "Ko da wasa Moon ta ƙara barin gidan nan ranka zai ɓaci." Bayan ta ya bi da kallo yana mamakin dalilin da ya sanya ba sa so yarinyar nan tana fita bayan ya fi kowa sanin yarinyar a takure take. Gidan da ke facing gidan su Moon ɗin, mai gadin gidan da ya kasance matashi fari tas kyakkyawan gaske, ya yi murmushi tare da ɗaukan wayarsa wacce ta kasance ƙarama ya kara a kunnensa. Babu jimawa daga can side ɗin aka yi picking call. Cije baki ya yi kafin a hankali ya ce, "Sai yau yarinyar ta fito, amma ta yi ƙarama da yawa, bana jin ta kai 10 years ma." Mutumin da yake a can ɓangaren ya kalli tarin matan da ke gefensa ya ce, "Babu ruwanka da ƙanƙantarta, ka yi abin da yake daidai." Jinjina kai gate man ɗin ya yi ba tare kuma da ya ce komai ba, ya kashe wayar tare da tsurawa ƙofar gidan su Moon idanu. Mami na shiga cikin falon ta samu Dad da Moon suna game, kowa da remote a hannunsa. Game ɗin ta kashe tare da kallon Moon ta ce, "Oh, ice cream ko? Na ce ice cream kika sha ko, Moon?" Ta ƙare magana tana ɗaga murya. Dad ne ya kalle ta ya ce, "Uwata, ice cream kika sha da gaske?" Kai ta ɗaga musu alamar eh. Ya ce, "Moon, ina kika samu ice cream? Wane ya baki?" Hawaye ya fara saukar mata a fuska kafin ta ɓoye jikinta a jikin Dad ta ce, "Kuɗi na gani a dressing mirror, shine na ɗauki ɗaya na je titi na siya."
Zaro ido Dad ya ce, "What? Kin kashe mu, Moon. Kin ruguza min duk wani plan nawa. Shikenan, tamu ta ƙare." Yana faɗin hakan ya yi saurin miƙewa tare da nufar part ɗinsa. Mami ma Moon ta kama hannun Moon suka shige nata part ɗin, zuciyarta sai bugawa take. Dad na shiga bedroom ɗinsa ya buɗe wata box, ya ɗauki wata ƙaramar gun ya zuba mata bullet. Yana gamawa ya sanya bindigar a cikin wandonsa kafin ya ɗauki wani diary ya fara rubutu a jikinsa. Yana gamawa ya sanya diary a cikin box ɗin kafin ya haura upstairs. Ya buɗe ƙofar kicin tare da buɗe window na kicin ɗin ya cilla box ɗin bayan window. Mami tana shiga ta ce, "Moon, kina wasa da lafiyar ki ko? Kin san idan kika sha abu mai sanyi baki da kwanciyar hankali ko? Ciwon nan a jikinki yake, kin fi kowa sanin wahalar da kike sha. Muna da kuɗin da za mu siya miki ice cream da duk wani abu da kike buƙata, amma ba mu da kuɗin da za mu siya miki lafiya. Kina kallo a idanunki ƙaninki ya mutu. Idan ke ma kin fi son ki mutu, shikenan, sai na zauna bani da kowa. Dan Allah Moon, ki kiyaye. Komai mahaifinki yake da shi naki ne. Damuwarsa inda za mu kai ki ki samu lafiya. Tabbas ko nawa muka mallaka za mu iya ƙarar da shi in dai za ki samu lafiya. Dalilinki muna ta yawo ƙasa-ƙasa tamkar marasa gaskiya." Shiru Moon ta yi tana kallon Mami kafin ta ce, "Ban ƙarawa." Murmushi Mami ta yi ta ce, "Yi min alƙawari." Murmushi ta yi wanda ya haifar da lotsewar dimple ɗinta kafin ta lanƙwasa ƙaramin yatsarta ta ce, "Na yi miki." Peck ta mata a kumatu kafin ta ce, "Oh yeah, je ki kwanta ki huta." Kallon Mami ta yi ta ce, "Mami, ina Teddy na?" Ta ce, "Yana bedroom ɗinki." Fakar idanun Mami ta yi ta shige bedroom ɗinta. Tana zuwa ta buɗe wardrobe ta ɗauki wani album ta yi waje da sauri. Tana zuwa bedroom ɗinta ta ɗauki ƙaton teddy ta buɗe zip ɗin jikin teddy ta zura album ɗin ciki. Tana gamawa ta kwanta a ƙaramin bed ɗinta. Da sauri ta tashi ta nufi part ɗin Dad ɗinta. Zaune ta same sa da Ƙur'ani a hannu yana karantawa. Zama ta yi kusa da shi tare da sa hannu ta dafe haɓarta. Kallon ta kana ya saka hannunsa ya cire nata hannun da ta yi tagumi da shi ya ce, "Moon, wannan tagumi kamar an ce wani ya mutu." Murmushi ta yi masa kafin ya sumbaci goshinta ya ce, "Je ki kwanta." Mai gadi ne zaune yana kallon gidan su Moon har dare ya yi. Horn ya ji an yi a bakin gate ɗin. Yana zaune ba shi da niyyar tashi daga wajen har wani matashin saurayi ya fito daga cikin gidan ya ƙaraso wajensa ya ce, "Kai mene aikinka ne?" Ya faɗa yana kallon Deen wanda yake zaune ya lumshe idanunsa. Ware idanunsa ya sauke su a kan Faruk. Bai ce masa komai ba ya miƙe tamkar bai so ya ƙarasa bakin gaban gate ɗin ya buɗe gate ɗin. Wata Ferrari ce ta shigo cikin compound ɗin gidan. A daidai inda Deen yake tsaye ya tsaya ya ce, "Deen, lafiya ina ta horn shiru?" Kallon sa ya tare da control na kansa ya ce, "Ina bacci ne." Kai ya jinjina ya je ya yi parking motar. Faruk wani kallo ya yi wa Deen tare da faɗin, "Ka zo har da kuka kana neman aiki ko? Kana neman aiki ko gadi ne, amma yanzu kana wa mutane wulaƙanci. Wallahi laifin Abba ne da yake barin ƙasƙantattun irinka a cikin gidansa." Yana faɗin hakan ya shige cikin gidan. Wani murmushin gefen baki Deen ya yi kafin ya ciro wata babbar wayarsa ya fara latsawa. Instagram ya shiga ya fara ganin hoton 'yan mata kafin ya ci karo da wata da aka sanya wa suna Nana Kadi. Message ya ajiye mata na fatan alkhairi kafin ta masa reply da godiya. Offer ya tura mata ta aiki idan tana buƙata, amma aikin na cikin gida ne, duk wata kuma za a na bata 100K. Yana gama yi mata bayani ya yi offline. Misalin 2 na dare aka fara bubbuga gate ɗin gidan. Iliya yana tsaka da bacci ya ji bugun ƙofa, miƙewa ya yi tare da ɗaukan torchlight.
Ya nufi bakin gate ɗin ya ce, "Waye da wannan daren?" Daga can waje aka saita muryar. Aka ce, "Ƙanin mai gidan ne, bai gaya maka jirgi na zai sauka cikin dare ba ne? Ka buɗe ƙofa." Sanyi. Shiru Iliya ya yi kafin ya ɗauki wayarsa ya kira numban Dad, switch off. Matsawa kusa da gate ɗin ya yi, jin ana ƙara bugawa. A tsorace ya buɗe gate ɗin, yana buɗewa aka sakar masa bullet a tsakiyar ƙirjinsa. Mutane ne sama da mutum 10 suka fara shigowa cikin gidan. Kowannensu ɗauke da ƙatuwar bindiga. Fuskar su rufe da wani baƙin yadi. Dad na kwance yana bacci shi da Mami suka ji ƙarar bindiga. Cikin sauri Dad ya sauko daga saman bed ɗinsa tare da ɗaukar bindigarsa ya nufi part ɗin Moon. A kwance ya same ta ta rungumo teddy ɗinta a jikinta. Sanin tana da nauyin bacci ne ya sa ya ja mata ƙofar da ƙarfi ya rufe da key. Komawa yana shiga part ɗinsa suna shigowa upstairs ɗin. A hankali suka fara dudduba ɗakunan amma babu kowa. Ta gaban ɗakin Moon suka shige. Ganin rufe ya sa ba su yi tunanin da mutum ciki ba. Mami da ke falon Dad jikinta duk rawa yake, babu abin da take tunani sai Moon. Jin shiru Dad bai shigo ba ya sa ta nufi ɗaya ƙofar, tana fita Dad yana shigowa. Duba ta ya fara yi. Mami ƙofar ta buɗe, tana fita suna shigowa part ɗin suka ci karo da juna. Baki ta rufe. Hannunta ya fara rawa. Komai na jikinta rawa yake. Kallonta wani babban mutum yayi ya ce, "Ina Moon?" Girgiza kai ta yi cike da tsoro ta ce, "Ba ta gida." Murmushi ya ce, "Okay." Yana faɗin haka ya sakar mata bullet a tsakiyar kanta. Ihu ta yi a take kuma rai ya yi halinsa. Dad da ke cikin falonsa ya saita bindiga jin ihun Mami da kuma ƙarar bindiga ya yi saurin zube a wajen tare da rufe bakinsa, wasu hawayen baƙin ciki suka fara sauka ta cikin idanunsa. Da sauri ya miƙe ya ce, "Moon." Yana faɗin haka ya nufi part ɗinta ta ɗaya ƙofar. A kwance ya same ta, cak ya ɗauke ta ita da Teddy ya nufi wata ƙofa da ita. Yana zuwa tana farkawa a bacci. Baki ta buɗe za ta yi magana ya yi saurin rufe mata baki. Rungume ta yi sosai a jikinsa, idanunsa na zubar da hawaye. Kafin ya ciri wani ƙaramin ring ya sanya mata a hannunta, raɗa mata wani abu ya yi a kunne kafin ya yi murmushi. Jin ana taɓa ƙofar ya yi saurin buɗe window ɗakin, yana gama buɗewa suna shigowa. Cikin sauri ya saki Moon ta window ta faɗa ƙasan benen ta bayan gida. Hakan kuma ya yi daidai da lokacin da suka sakar masa bullet a ƙeyarsa.